Kamar?
Mom. Assalamu alaikum.
Wannan irin shashanci ne. Kuma ina hulan naka? A haka za mu fita da kai?
Mami, yau ni ba za ni school ba. Sport day ake yi yau, ni kuma wasa bai dame ni ba gaskiya. Kawai ba za ni ba. Ban san wasa ne kawai, yau ina gida.
Kamar? Idan har yau sport day ne, makarantar ku suna sport, me yasa kai baka son kai?
Kaina ne yake mun ciwo wallahi mama. Kawai ki banni a gida yau, ba inda za ni wallahi, ko ku tafi kawai.
Ka tabbata kana ciwon kai?
Kaina ne mun ciwo mami.
To shikenan, ka duba drawer na gado, akwai paracetamol, ka ɗauka kai amfani da shi. Yau to sai mun dawo.
Mami, sai mun dawo.
Aha, Jiddo? Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah Jiddo, dan Annabi. So uku kenan ko? Ki taimaka yau, ki taimaka min ki samar min abincin rana a gidan nan. Ki taimaka dan Allah Jiddo, ki gyaran gidan nan. Jiddo, kan da ba ni da abinci.
Za ta Za ta yi.
Jiddo! To. Abinci. Duk duniya ba na son in dawo wurin aiki ba ni da abinci. Sai na dawo.
To sai kin dawo momi. Sai kin dawo. Kai. Ke Hajja. Ki daina wahal da kanki da Allah, kawo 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 da Allah, haba. Nemi guri ki zauna. Kina ta wahal da kanki. Ke mai yanci ce. Ni ban ma san me yasa aka kai ki aiki ba wallahi tallahi. Ai ke baki kama da yar aiki ba. Ki saki jikinki yadda su Hajiya ba sa nan ɗin nan. Yanzu kamar ki ɗauka ma gidan naki ne kawai. Ke ce mai gidan. Kina ta wahal da kanki kina goge-goge. Ina Hajjo? Wai dan Allah me yasa ba za ki yarda da ni ba ne? Me yasa ki azabtar da zuciyata ne? Haba. Ki aminta da ni mana. Ke kin san fa saboda ke nake kin fita ko ina in zauna a gidan nan. Amma kuma ya za ki dinga min haka? Na fa ce ba za ni makaranta ba ne dan ke, kuma na san ke ma kin sani. To amma yanzu kin ga tunda babu kowa, ina ta gaya miki, ina gaya miki. Haba dan Allah, please and please da Allah.
Ya Habibu. Ni fa ba zan iya soyayya da kai ba, na gaya maka.
Me yasa?
Saboda ni 'yar aikin gidanku ce.
Kai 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 kai. Ki daina ɗauka ke 'yar aiki ce, ki ɗauka ke ma 'yar gida ce. Haba. Kullum sai ki dinga yawo da wani hijabi ki lulluɓe jikinki, ki ɗan dinga buɗe jikinki mana. Haba. Ke kyakkyawa ce fa. Amma kina dumɗe jikinki. Da Allah ki dinga ɗan sa kaya fit mana. Me kika ce?
Ba komai ba, abin da na ce.
To dan Allah ki yadda da ni, ki aminta da ni. Ki daina ɗaukan kanki a matsayin 'yar aiki. Ki ɗauki kanki a matsayin ke ma 'yar gida ce. Tunda ina ƙaunar ki, to ki daina ɗaukan wannan a ranki. Please and please. Ya ke wani abu kamar wata ba wayayya ba.
Bari dai na bar maka ɗakin ka kwanta.
Lafiya ta ƙalau. Saboda ke na ce ba ni da lafiya.
Saboda ni kace ba ka da lafiya?
Ƙwarai. An yi ba abin da ba zan iya yi a kanki ba. Ko menene zan iya yi a kanki. Ke kullum cikin mayafi ne haka ne? Yara ne. Ki dinga buɗe jikinki mana, haba. Kullum sai kina kwance a kan gado ga ki a cikin gida a ɗakin ki kuma sai kin rufe jikinki.
Sai ka ce ba wayayya ba.
Salamu alaikum. Kan dai Hajja yau ma bacci take bata yi girkin nan ba.
Ba ta yi girki ba? Ai ko da ta ga rashin mutuncin da zan shuka mata. Dan ni na gaji da ɗaga mata ƙafa.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na san mata yi.
Kin ga, je ki kira min ita. Daga nan ki ce ma Habib ina son ya zo, akwai maganan da ya kamata mu yi.
To shi kenan, bari in kira.
Me yasa nan ba nan baya tafiya?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A kun dawo? Dama idan ki biyu ba bacci kike yi ba. Wallahi ba bacci fa nake yi ba fa. Yanzu nan muka dawo. Allah ya sa da kin gama aikin ki gaba ɗaya. Tabbijin aikan na shigo ɗaki sai na tabbatar da cewa na gama duk aikin gidan kafin na shigo. Yawwa, wallahi har na ji daɗi. Kin san ba na so in ga umma ta tana miki. Wallahi. Yanzu da wannan da kai cewa ta in zo in kira ki. Ya kamata ki tashi mu tafi kar ta ga mun daɗe don ba na so da miki faɗa. Gaskiya saboda wani faɗan ne kuma.
Habib.
Mama.
Na dawo na sa a kiran ka ne saboda ina son mai wata magana da kai. Me yasa kwana biyu baka zuwa makaranta?
Mama, ina zuwa makaranta mana.
Ya aka Mr. Badamasi baya ganin ka?
Shi Dr. Badamasi gaskiya abin da ya sa kwana biyu bana zuwa in gaishe shi. In na je yana bani kuɗi, ni kuma gaskiya bana son nauyin da nake ɗora masa, shi sa bana son zuwa gaskiya. Amma ina zuwa makaranta, shine dai kawai bana zuwa in gaisa.
Kana so ka ce da ni idan na bibiya zan tabbatar da kana zuwa.
Za ki tabbatar.
Baka missing lectures.
Bana miss.
Shikenan. Dama da muka gaisa da shi ne ya ce min kwana biyu bai ganka ba, sai na ce amma ko da shi kana shirya ka ce ka tafi makaranta.
Shi in na je kuɗi yake cewa zai bani, ni kuma gaskiya bana son ɗora masa nauyi, shi yasa kawai bana zuwa gurinsa.
Yanzu ka zama big boy.
Momi kenan. Ina auta ne?
Na ce mata ta je ta kira yarinyar nan ta kawo min abinci, Jiddo.
Ta gama ne?
Wai san mata.
Bara in je in gani to ko ta gama, dan ni ma yunwan nake ji wallahi momi. Bara in je.
Mata na jin yunwa, maza na jin yunwa.
To ya za a yi momi?
Wannan matsala ce da shi ko ina ya yawo, ni kuma ba na son hajji su ta za su same ni a gidan nan wallahi.
A'a. Kai me yasa wai ba ka son ka shiga ciki ne da Allah sai ka tsaya a nan gurin?
To ta zan shiga? Ka san fa ni fa mai laifi ne a gurin hajji, ku so kake na shiga kuma na ji kunya?
Hajiya ta riga ta manta da wannan abun, ka ki ganewa, ka gane haba ta manta.
Kai har yanzu baka yadda ba. Wallahi hajjiya ta fi ka wayo. Ta fi mu ilimi fa, kada ka manta fa master ne da ita fa. To ni yanzu duk ba wannan ba. Abin da ya kawo ni gurin ka yau shine wallahi gobe muna da test guda uku, duka kuma a gobe za mu yi su.
Dama na san maganar makaranta ce ta kai, duk abin da ya kaka makaranta ce kawai take kawo.
To ai saboda ni mai son ka ne nake zuwa na faɗa maka, dan haka wallahi ya zama dole gobe ka je makaranta, in ba ka ba wallahi da akwai matsala.
To tarko na da na kafa kuma in ya da shi kenan.
Tarko? Tarkon banza, tarkon ya fi karatun ka ne?
Eh mana. Kai Alhaji.
Tarkon ya fi karatun ka ne?
Tarkon nan ba zan yadda ya ƙwace ba gaskiya. Kai haƙuri.
To gaskiya ka fi ni tantiranci, iskancin kafi na yawa.
Haba mutum
Yanzu kai akan tarko za ka yi asarar test guda uku, duk ɗaya fatan max fa. 30 marks yanzu ka losing ɗinsu.
Ai wannan in ya ƙwace kuma Na rasa shi har abada. Kaga wancan kuwa zan iya zana kari over, ba matsala kawai. Alhaji, ku zan muku addu'a Allah ya ba ku nasara.
Ok, kai yanzu akan iskanci ka yadda ka maimaita ta shekara kenan.
Kai kai, Alhaji, Alhaji, ai ba zan bari tarkon nan ya ƙwace mun ba. Zan dai ma addu'a Allah ya baka nasara, an ka zana text ɗinka Allah ya sa ka ci. Amma ni dai tarkon nan ba zan bari ya ƙwace mun ba. Mutumi na, bari in shiga ciki dan ya kusa kamawa wallahi.
Ai ba kafin ma ka ce ka shiga, ni zan tafi ai. Ni ina da abin yi dan yanzu zuwa zan yi na ɗauki hand out ɗina ne ta karatun abin da zan yi gobe.
Allah ya sa ka haddace.
Amin. Sai an jima.
Allah ya sa ka haddace.
Allah ya baka sa'a kai kuma.
Ke ki ga wani shashanci. Yau gidan ma kenan shara ma ba zai samu ba. Jiddo! Jiddo! Ke Jiddo! Jiddo!
Daga aiki ne ga rayuwarta cikin hatsari. Daga aiki ne silar shigarta cikin garari. Daga aiki ne ga rayuwarta cikin hatsari. Daga aiki ne silar shigarta cikin garari.
Hajjo!
Daga aiki ne ga rayuwa a cikin garari. Daga aiki ne, daga aiki ne.
Wannan wani shashanci ne. Ba ki da hankali ne? Yanzu tun azumin da sai fama rafka ihu nake ina kiranki, amma shiru ba kenan? Ina kika shiga?
Wallahi Hajiya, bacci ne ɗan kwashe ni, ki haƙuri.
Yayi kyau. Allah shi kyauta. Yau ki kawo min abinci. Yunwa nake ji. Tashi mana ki je ki kawo min abinci.
Yanzu kina nufin tunda na fita tun safe kina kwance kina baccin ki na iska da na shashanci? Baki dora min abinci a gidan nan ba kenan, sai dai mu zauna da yunwa saboda ke? Yayi kyau. Ina sauran abincin safe da muka rage? Rubbish.
Umma, Umma, don Allah an Hajji ta miki laifi, don Allah ki daina mata.
Get out! Shashancin banza kawai.
Salamu alaikum. Mama, sannu da zuwa.
Yawa. Daga ina kake kai kuma?
Ina shagon Isa muna hira.
Shagon Isa. Da ka ce min baka da lafiya. Ko kuma bayan na fita sai ka samu sauƙi har ka tafi shagon hira. Jawo mu wancan tebur ɗin sai ki ɗora a kai.
A'a Hajjo, ya haka? Ke da na ce ki dinga tsayawa muna cin abinci tare kuma kya kawo ma? Wallahi shaf na manta. To yanzu ya za a yi, mu je a zubo?
Ah. To ni ina abincin nawa? Ko ni ba dan gidan ba ne? Ina abinci na ni ma?
Dan gidan ne kai. Yau Hajiya Hajjo ba ta yi girkin abincin rana a gidan nan ba. Cewa ta yi kowa sai dai ya ci ragowar abincinsa na safe. Kasa ita ce yanzu hajiyar gidan. Sai ka je ka duba abincin da ka rage da safe sai ka ɗora.
Ni ba na cin.
Ki kawo min cokali daga nan.
Yanzu saboda Allah, ke ma dama kina son harkan nan ke ta ja min rai. Haba Hajjo. Gaskiya dai wallahi kin wahal da ni wallahi kafin ki bani kanki Allah. Haba.
Ba diya ya kai, kai ma dai ka san mata da jan aji. Ba lokaci ɗaya da mutum ya zo ya ce ku ci kulle ba za mu ci caza. Dole kai ma da ka zo da harkan nan nan da nan na ce to me za ka yi tunani? Za ka ce can da hakan nake.
Gaskiya haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. A to ai ni yanzu tun da haka ne to ba mai taɓa ki a gidan nan ya zauna lafiya. Ko waye ni akan ki ma zan iya kwashe kayana in bar gidan nan mu tafi can wata duniyar mu rayu. Ha? Can. A yaji na nake kamar wani sabon ango nan da ya tafi wallahi. Wallahi bayana ma dan ciwo yake. Gaskiya kin haɗu fa. Ai tun san da kika shigo gidan nan na ƙwallafa rai akan ki. Wallahi tallahi. Tun san da kika shigo na ƙwallafa rai akan ki. Na ce wannan dai sai na samu abin da nake so. To gashi yanzu na samu.
Ni dai ban da yaudara.
Yaudara?
Na dai gaya maka ne, in dai ka yaudare ni ban yafe ba.
Ai da zan yaudare ki, da ba zan shiga al'amarin rayuwarki ba. Ni ba yaudara ce ta kawo ni gurinki. Ni dai ina so mu rayu cikin jin daɗi, ki huta in huta.
Hankalinka kwance.
Ni dai ka gani na ɗan rayuwar hutu ba a gaji ba ne. Rest without suffer. Kawai ka huta ba ka gaji ba. Ni ba sai na gaji ba nake so na huta kawai.
Mai kyau.
Sai kuma ke ma na game da ke abokiyar rayuwa. Dan na lura ke ma kina son hutu.
Na ina son hutu.
Gaskiya dai na ji daɗin haɗuwa da ke.
A ina son ka ne shi yasa.
Allah.
Ina son.
Dama kina so na ki kai ta ja min aji.
Ina gaya maka ni mata dai akwai su da class.
Kai gaskiya dai to saura iris wallahi in yi fushi in yi zuci. Ashe da na fushi da na cuci kaina.
Ka cuci kanka ko ka cuce ni?
A haba da Allah. Sai kai. Ke?
Ya Yaya, daman soyayya kuke yi da Hajjo?
Me ya shigo da ke nan ɗakin?
To ai yaya, ai babu komai. Ai ba faɗa ma Umma zan yi ba.
Ke?
Ni na ba ji daɗin haka. To menene? Ai ƙawata ce.
Ke? Ke? Minti ɗaya ina zuwa. Ke, wait, wait, wait. Bari ki ji uwar kankan da rawar kai. Kar ki saki in ji zancen nan a gurin Umma wallahi. In ba ka ba sai ranki ya ɓaci.
To yaya, in Umma ta ji to menene? Naga ai abin farin ciki ne.
Ke? Wasan da nake miki wato ya fara kawowa nan kenan, hakkin fara rena ni ko? To billahi allazi huwa rahmanu Umma ta ji zancen nan. Kin san halina ma dai ai. Ta ji ɗin.
Daga aiki ne ga rayuwa a cikin garari. Daga aiki ne, daga aiki ne. Duk gidan da ta je aikinta ne a gaban zance, ba ta yin wasa Hajja mai addini ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aka yi? An matsa min zauna mana. Sai wani ɓata rai kike, me haka ne ne? Na ga duk wani yanayin ki ya wani canza. Hajja, me yake damun ki ne? Eh? To amma na ga mood ɗinki gaba ki, you are not in good mood. Smile mana, in kika yi murmushi baki san kin fi kyau ba? Ko dai baki da lafiya ne? To ai na ga ba yadda na saba zuwa na same ki ba. Ɗan matsa mun zauna na samu. Gaskiya ya ci a ce ki saki ranki gaskiya. Gaskiya ya kamata ki dinga sakin fuskarki. Don ba na so in dinga zuwa ina samun ki a cikin ɓacin rai. Ko dai wani ne ya miki wani abu ya ɓata miki rai ne? To ba abin da ya ɓata miki rai kuma kin san fa na san ki. Ko ƙwayar idon ki na kalla ina iya gane menene halin da zuciyarki take ciki. Gaskiya ya kamata ki dinga sakin fuskarki. Don ba na so in dinga zuwa ina samun ki a cikin ɓacin rai. Ko dai wani ne ya miki wani abu ya ɓata miki rai ne? To wani ne ya ce miki ba zan aure ki ba? Me yasa kike kawo irin waɗannan tunane-tunanen a zuciyarki ne? Ni fa ne miki alƙawari, kuma ba zan karya alƙawari na ba. Ni na ce zan aure ki ba, ba dole aka yi min ba. Kuma ni na ce ina son ki. Da Allah please, da Allah ki kwantar da hankalinki.
Ina tsoron namiji ne. Maza da tabbas.
To ki cire ni daga cikin waɗannan mazan da ba su da tabbas. Ni ki sa ni a cikin masu tabbas ɗin. Ai ba duk aka tara aka zama ɗaya ba. Ko a goshina kika ga cewa ni mayaudari ne an rubuta. Gaskiya ki daina min irin wannan banzan tunanin. Wannan banzan tunani ne wanda zai ɓata miki ƙwaƙwalwa. Ki daina sa shi a cikin kanki da Allah.
Da Allah da gaske za ka aure ni?
Da gaske zan aure ki. Ko baki yadda ba ne? To in kin yadda ki yi murmushi.
Ga aiki ne cuta ciki na jiki gata. Na yo sabo gidanmu duk zan alkinta.
Ka ga masoya. Abin har yayi nisa haka? Ta. Lallai soyayya yayi zurfi. Yaya Habu irin wayannan hotuna na rashin mutunci? Me ya haɗa Hajjo da maganin HIV? Umma, Umma,
Ke, me ya faru ne haka? Me haka?
Umma,
Menene? Menene?
Umma, Umma, ɗakin Hajjo na shiga. Na ga maganin HIV a ciki kuma na ɗauki wayan yaya. Na ga hotunan banza kala-kala da ita da shi.
What? Ke? Tsaya tukuna. Saurara da wannan kukan. Ƙara maimaita min abin da kika ce.
Umma, ɗakin Hajjo na shiga. Na ga wani magani a kan tebur na karanta ashe maganin HIV ne. Kuma na ɗauki wayan yaya. Sannan na ga hotunan banza tsakaninta da shi da ita da yaya.
Kin tabbata abin da ke gaya min gaskiya ne?
Umma, wallahi da gaske ne, kin san ba zan miki ƙarya ba.
Amma kamar bai kyauta ba. Eh, ya gida ya aiki. Masha Allah. Yarinyar da kika turo min aiki. Me ke damunta? Kamar yadda kika ji na tambaye ki me ke damunta, ina nufin lafiyarta. Me? Haba. Mene miki? Mene miki? Saboda Allah da Annabi. Ya za ki ɗauko yarinyar da take da HIV positive? Ki tura min ita gidana. Shikenan. Ba, a'a, ba komai. Ba komai, na gode. Jiddo ta kashe ni. Jiddo ta kashe ni, na ce miki. Jiddo ta kashe ni a Nan.
Umma, me ya faru?
Wani isa in gaya mawa? Wannan shine mutuwar tsaye. Wannan shine mutuwar tsaye. Ba zan gaya mawa. Wani isa in gaya ma abin da yake faruwa a cikin gidan nan? Wa zan gaya mawa? Ɗan nawa shi kenan.